Assalamu alaikum. Na ƙara dawowa, amma a kan ƙasar Mali, bisa ga wani hatsari da ya so ya samu, amma Allah Maɗaukakin Sarki da ikonsa ya tsare ya kare. Wanda aka samu waɗansu fitinannu marasa kishin ƙasa, marasa kishin Afirka, wasu 'yan amshin shata ƙasashen yamma, waɗanda sai da ci da sha na ƙasashen yamma za su iya su rayu. Dan duk wanda kaga ya yi yunƙurin ya kawar da wanga shugaban da Allah ya ba ƙasar Mali, ya ba al'ummar Mali, duk wanda kaga ya yi yunƙurin kawar da wannan shugaban, to ka sani wannan ba ɗan kishin ƙasa ba ne, ba ɗan kishin al'ummarsa ba ne, ɗan kishin Turawa ne. Don wannan aiki ne na Turawa, aiki ne na ƙasashen yamma, wanda yana da kyau 'yan Afirka mu gane, mu haska tunaninmu, mu daina barin waɗansu su za su haskaka mana da tunani, hasatan ƙasashen yamma. Yau 'yan Afirka ban san abin da ya same mu ba, ba za mu iya yi ma kanmu tunanin abin da zai iya hidda mu ba, sai abin da wancan Turawan maƙiyanmu, wanda suke maƙiyan ƙasashenmu, waɗanda ba sa son ci gabanmu, wai sai su ne za su haska muna abin da za mu yi mu tahiyar da rayuwarmu. Mun wasa kawunan mu tamkar dabbobi, don wallahi wannan abun sai dabba. Ka ce kai ba za ka iya yi ma kanka tunanin abun da zai amfane ka ba, ya amfani ƙasarka, ya amfani al'ummarka, sai dai wani can shi tsara maka. Wallahi wannan tunanin dabba ne. Wannan dabbancin ya kamata 'yan Afirka masu ire-iren wannan dabbancin, wasu daga cikinmu 'yan Afirka, ya kamata su daina wannan dabbanci. Yana da kyau a daina wannan dabbanci. Kai mutum ka ce ba za ka iya tsara ma kanka komai ba, sai Bature ya tsara maka. Shi ne zai tsara maka yadda za ka tafiyar da rayuwarka. Don wannan juyin mulkin da aka so a yi a ƙasar Mali, ƙararar duniya kowa ya sani, wallahi wannan juyin mulkin yana da sa hannun ƙasashen yamma. Sun samu waɗannan sojojin, sun haska musu da cewa idan kuka yi wannan juyin mulkin, tabbas akwai adadi wanda aka ba su na kuɗaɗe. Dan 'yan Afirka ba aikin banza muke yi ba, kuɗi muke so, kowa kuɗi yake so, kowa shugabanci yake so. Wallahi shugabanci mutum guda ne ke yin sa, Allah mutum guda ne yake ba shugabanci. Duk wanda Allah ba shugabanci yana da kyau a goya masa baya, hasatan waɗanga shugabannin da Allah ba masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, wanda suka zo dan ƙasarsu, dan al'ummarsu. Yana da kyau wannan shugabannin ko mirinci mu goya musu baya. Amma sai a samu waɗansu fitinannu, waɗansu marasa sanin ciwon kai, marasa sanin ciwon Afirka, marasa sanin ciwon 'yan Afirka, su zo can ƙasashen yamma su haska musu cikin tunaninsu cewa idan kuka yi wannan juyin mulkin, tabbas abin da aka haska musu ne, idan kuka yi wannan juyin mulkin to alaƙa za ta dawo. Haka ne za a haska musu, alaƙa za ta dawo tsakaninmu da ƙasarku, duk wani takunkumai nan duk komai za a janye muku, hulɗa za ta dawo, ƙasar Mali za ta samu ci gaba, ƙasar Mali za ta fiye sauran ƙasashe. Hakan ne za a nuna musu, su yarda su karɓa. Sai idan sun aiwatar da abun da aka ce su aiwatar suwa, daga baya sannan a nuna musu ai ba ku isa ba. Don wallahi za a nuna musu ba su isa ba. Bature wallahi har abada ba zai taɓa son ka ba kai ɗan Afirka. In kana sani ka sani, wallahi ba zai taɓa son ka ba kai ɗan Afirka da kai musulmi. Bature har abada ba zai taɓa son ka ba. Duka abun da Bature zai tsara maka cewa dan ya amfani ka na, wallahi gadar zare ta, ba wani amfani da za shi maka. Idan za ka tsaya a cikin hankalinka ka yi tunani, ka tsara ma kanka abun da zai amfani ka, to ka tsaya. Amma ka ce sai Bature, wallahi wannan dauɗa ya kamata mu hitar da ita daga cikin kwakwalenmu 'yan Afirka. Akwai su da yawa, muna da su a social media gama suna nan, waɗanda ko da kaka magana sai su ce to an kore ƙasashen Turai, me aka yi, me aka tsara, me aka tsara? Kai ka tsaya ka yi tunani, ka kawo abun da za a tsara cikin abun da zai amfani ƙasar ka, ya amfani 'yan ƙasar ka. Amma ka tsaya sai dai can waɗancan Turawan su za su tsara, su za su ƙirƙira, sannan su kawo muku kuyi. Har da wani hali wallahi da muke wasu daga cikinmu. Ina amfanin wannan? Ga yadda Allah ba ƙasar Mali gwarzo shugaba mai son ƙasa, mai son al'umma, a samu waɗansu hitinannu, waɗansu sheɗannu su haɗe kai da sheɗannu suna son su kawar ma Mali da wannan alkhairi. Wallahi abun akwai ciwo, yuja algalbu ya. Cir da halayyarku, ka duba idanuwanta 'yan neman mai idanuwa kamar mi ake ce mata, gwangwani to ake cewa komi, wata biranya biranya tare da ita da wasu ɗibabbun albarka.
Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa ɗari ba ɗaya. Duk wanda ya yi yunƙurin cin amana wanga shugabannin da ka bamu guda uku, Ubangiji Allah ka tona asirinsa, Allah ka bayyana sa a gansa a fili, a kama sa a masa hukunci, hukunci mai tsanani, dan munafuki ne. Munafuki kuma ba a yi masa sassauci. Ubangijin da ya halicci munafuki ma bai masa sassauci ba wajen azaba. To haka munafuki ba a masa sassauci. Duk wanda aka samu da yunkurin son yin juyin mulki, hukuncin kisa ne kawai ya dace a kansa. A yi masa kuma shi a fili, kowa ya gani ya tabbatar suwa. Ba ruwanmu da wata ƙungiya wadda za ta hito ta ce bai dace ba hakan. Abun da zai gyara ƙasashenmu shine abun da ya dace ƙasashenmu su yi, shine abun da ya dace shugabanninmu su yi. Ba waɗansu za su tsara mana abun da za mu tahiyar da rayuwarmu ba ko ƙasashenmu. Kada bidiyon shi yi tsawo, duk da dai ya yi tsawo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa, da Allah ya min fartajin bidiyon ga. Ban cika ba da amsa ga mutum ya yi tagin ɗina ba, amma ina son ba wannan saboda ya danganta ni da kabilanci. Ku saurare shi.
Abin da ya faɗa da kunninsa. Abin da muke faɗa muku kullum gashi nan yana bayyana one by one, kowa na gani a duniya. Ya fito ya yi magana, ya ke Tchiani ya je Zinder, ya ke Tchiani ya je Zinder, da ya maganan cewa ya je Zinder, ai shugabannin da suka shuɗe suna magana kowane yare a cikin ƙasa in ya zo, amma Tchiani da ya je ya yi Hausa kaɗai, wannan kaɗai alfahari ne.
Saurara ku ji abin da ya faɗi da kyau.
Da ana Faransh da Zabarmanci da Buzanci da sauran
To yan uwa, kun ji abin da ya gai, ba ga baki na kun ka ji ba. To ina son za ni son ku yi jijima tsakanina da shi. Ni kuma za ni samu muku abin da na faɗi ku jiya da ni da shi, shin wani na ga kabilanci, wani na yi ma wani ƙarya? Ku saurare ni. Namu ne. Alhamdulillah rabbil alamina. Diskurkin da shekaran jiya Abdurrahman Tchiani yayi a Niger shine wannan diskur wanda ya kamata mu mutanen ƙauye mu mai da hankalin mu gare shi. Kada mu yi tunanin wai suka yi na Turai, a'a, mu tsaya mu mai da hankalin mu ga wannan diskurkin. Menene yake nufi? Na farko dai kai ba ƙauye ne, kana ƙauye zamne. President ɗinka ya ɗauki ƙafa ya je wajenka, ya je ya yi magana da harshen da kan mallaka.
Saurara da kyau ku ji.
Harshen
Za ku ji da ni da shi shin wai ma wani ƙarya? Ku saurara da kyau.
Harshen da kake ji. Abin da aka faɗi ba sai an yi ma taradi ba, an faɗa maka abin da kake ji. Amma kun san da cewa a farko waɗannan gwamnatoci da suka shuɗe da yawa, idan aka zo kamfani za a yi maka Hausa wanda kake ji ko a yi ma langaɗin da kake ji, amma idan aka je wurin yi maka wani aiki za a yi ma Faransi. Ka ji baka ji ba, oho, an wuce wurin. Amma shugaban ƙasa ya je ya yi ma langaɗin da kake ji. Wannan ya kamata mu yi alfahari da wannan abin, mu san cewa mun samu shugaban ƙasa namu na talakawa.
To ni kun ji abin da na gai ko? Ka zo ka yi ƙolim da kai kamar autan tururuwa. Kana ci ga ka, kana ci kana rama ka kuɗin guzuri. Wallahi akwai wani rashin lahiya wanda ke tare da kai. Idan baka nemi maganin shi ba, wallahi zai kashe ka. Shine baƙin ciki da kuma wannan ƙabilanci da kai kake yi. Kai na ga ƙabilanci kana son haɗa wani. Yanzu kowa ya ji abu ne na gai, ni ban ka zancen cewa ma wani yare babancin Faransai. Faransai ba yaren babanka bace, ba na babana ba ne. Ta Turawa ce. Na ce Tchiani ya je ya yi mana yaren da muke ji. Ga kanan kana yi, ai ka ba kanka amsa. Yanzu kai ba zabar me kake, ni ba Haushe nake, na yi magana da Hausa, kai ka kirawo ka bani amsa da Hausa. Me yasa ka ƙi da zabarmanci? Me yasa ka ƙi bani amsa da zabarmanci? Ka bani amsa da yaren da kake son saƙonka ga saurin tahiya. Kenan ban yi ƙarya ba. Kuma waɗanda suka aza Hausa Langue Nationale ba su ƙarya ba. Kai ga ka ba zabar me kake, amma ka bani amsa da yare na saboda yanda za yaren abinka zai saurin tahiya. Da haka dan uwa ka aje kabilanci, kai ne annan kana yana cinka, da ganin ka san kabilanci ne annan yana cinka, ga kanan kana rama ka kuɗin guzuri. Ni ban iya kabilanci ba, ba aiki na ba ne, ban iya shi ba. Ina yi duk yadda za ni, yadda za mu iya mu Nigerian mu haɗa kanun mu, amma in baka ɗebe wannan rashin lahiya kanka ba, wallahi ba bai ba ka son Tchiani ba ne. Wato wannan article kawai shine abu matsalar ka kai, shine duk gudan bidiyon shi za na gwada muku bidiyon shi. Ƴan uwa ku diba guda na azo muku gudan bidiyo kan shi ku gani da nan ga duka waɗanga da kuke gani duka bidiyo kan shi ne, ku diba duka bidiyo ka ne na, babu inda yayi magana da yaran shi. Duk gudan bidiyo kan gana karna gwaduwa, babu inda ka yi magana da yaran ka, duk da wani yare na da yaran da karan nan na ka yi magana. Me yasa ka ƙi da naka? Wato za ka yi da wanda saƙonka zai saurin tahiya. Dan uwa ka ɗebe hasada, wanda ya wuce ka ya wuce ka ne. Ba an ce Hausa ta hi zabarmanci daraja ba ne, a'a, aka ce ta hi yawa, kuma ba niyya ni faɗi ba. Ka diba za ni gwada maka, ka diba ka gani, ba niyya ni gwadi ba.
Ka dibi ka pourcentage ka gani, Hausa combien pour cent na, Zabarmanci combien pour cent. Ka ba kanka amsa.
Assalamu alaikum. Fatan alkhairi zuwa ga dukkan al'ummar ƙasa ta Nijar. 'Yan Nijar, abin nema ya samu. Lokaci ya zo wanda ya kamata mu talakawan Nijar, mu da muke kokawa da fannin shari'a, muke ganin cewa shari'a a kanmu ne talakawa take ƙarewa, ba da waɗanda suke da abin hannunsu ba ko waɗanda suke aiki a cikin ma'aikatu na gwamnati. Hakan muke gani talakawan Nijar. To lokaci ya zo wanda ya kamata mu tashi tsaye mu ƙara dafa ma wannan gwamnatin tamu mai adalci, wadda ta zo don ta yi adalci a kan mai kuɗi da talaka, a kan ma'aikacin gwamnati da wanda baya aiki na gwamnati, a kan alƙali da wanda shi ba masanin shari'a ba ne. Yana da kyau mu ƙara tashi mu ƙara goya mu wannan gwamnatin baya domin ta ƙara tabbatar da ƙudurin da take ɗauke da shi. Wannan gwamnati mai albarka ta rusa ƙungiyar kare alƙalai. Idan da gaskiya, idan aikin gaskiya ake yi, ta ƙaƙa kai alƙali a matsayinka na alƙali a ce kana da wata ƙungiya wadda wai za ta baka kariya? Idan aikin gaskiya ne, a matsayinka na alƙali za a ce akwai waɗansu gehe na alƙalai wanda za su baka kariya kai a matsayinka na alƙali. Idan harkar gaskiya ake yi, alƙali baya buƙata ga wanda zai kare sa, shi zai kare kansa da gaskiyarsa, ita za ta kare sa. An ruguza wannan rusassun da kuke gani tsatsaye, an rusa ƙungiyarsu. Yanzu bayan an rusa ƙungiyarsu, suna son su taso da wani zamna tsaye. Sun nuna cewa ba su yarda da wannan rusawar da aka yi musu ba, har da wai shigar da ƙara a kotun duniya. Sun shigar da gwamnatin Nijar ƙara a kotun duniya akan rusawar da aka yi musu, ba su yarda ba. A ganin su hakan da aka yi ba daidai ba ne. Yana da kyau 'yan Nijar lura a nan, mu kuma sani wannan alƙalai da aka ruguza ba su taɓa ɓartaka wa talakan Nijar da komai ba. In ban da cin amana da cin zalu da suka yi ma talakawan Nijar, ba abin da suka yi ma 'yan Nijar. Yanzu kuma su ne waɗannan rusassun suke neman su dawo su ja hankalin talaka zuwa ga ya ba su goyon baya a kan wai su fuskanci wa gwamnatin da ta ruguza su. Ku talakawan da kuke kukan alƙalai ba su yi muku shari'a ta gaskiya, suna nuna muku bambanci a cikin shari'a. Yau an ruguza waɗannan alƙalayya, yanzu sun dawo suna son su laɓe da sabara su halbi barewa. Ku talakawan da aka yi muku shari'ar danniya, an ruguza waɗanda suke muku shari'ar danniya, a yau suna son su dudduko su zo su laɓe gare ku, ku ba su goyon baya don su ji daɗin ƙalubalanta wagga gwamnatin da ta ruguza su, ta ruguza zaluncin da suka yi shekara da shekaru suna muku. Saboda ku talaka an ɗauki ku ku san komai ba. To wallahi talaka Nijar mu waye, wallahi mu sani wagga gwamnatin ita ce a tamu. Duk wani talaka na Nijar, talaka da mai kuɗi, kafatan al'ummar Nijar, wagga gwamnatin ita ce a tamu. Hasatan mu talakawa, wagga gwamnati ita ce a tamu. Kada mu kuskura barin duk wani hitsararre ya ce tare da mu za ya ƙalubalanta wannan gwamnatin. Kada mu kuskura mu tafka wannan kuskure, don kuskure ne, wallahi kuskure ne. Waɗannan azzaluman da ba sa shari'a da gaskiya, suna kare marashi gaskiya, an ruguza su don a cinto, a zaɓo, a ɗauko natsatsu masu taƙawa, masu imani, waɗanda za su yi aiki bisa ga gaskiya cikin imani da jin tsoron Allah. An yi hakan, yanzu waɗannan an ruguza su, shine suke son su ja hankalin mu talakawa, mu ba su goyon baya, su ƙalubalanci wannan gwamnatin tamu ta talakawa. Kada mu kuskura tabka wannan kuskuren. Saƙo ne takaitacce zuwa gare mu talakawan Nijar. Mu gane, mu sani cewa ga gwamnatin ta mu ce ta zo don mu, kuma shari'ar da muke cewa ba a yi, ruguza waɗanga tsinannun shine mataki na tabbatar da tsayuwar shari'a a cikin ƙasarmu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like.
Sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone. Sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.